A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A darasin mu na, ko in ce zaman mu na biyu, za mu fara dai a darasi na farko a littafin sarf. Na'am. Sai yake cewa al-huruful hija'iyya, wato a wannan darasi za mu yi bayani, darasi na farko zai fara da huruful hija'iyya. Me yasa ya fara da huruful hija'iyya? Saboda me? Dole mutum sai ya san huruful hija'iyya sannan zai iya fahimtan darasi na me? Na sarf. Abin farko dole mutum ya san huruful hija'iyya. To kamar yadda muka yi bayani a baya akan huruful hija'iyya ya wadatar. Sai ka ce al-huruful hija'iyya 28 harfan. Huruful hija'iyya haruffa 28 ne. Awwaluha alifun. Ya ce harafi na farko shine me? Alif. Sannan ko wa akhiruha aliya. Sannan na ƙarshe kuma harafin ƙarshe shine ya'u. Sai ka cewa wa hiya nau'ani. Sannan shi huruful hija'iyya nau'i biyu ne. Akwai ash-shamsiyya, al-qamariyya. To yake cewa al-hurufu shamsiyya hiya allati takhtafi ma'aha lamun. Wato alifin da lamun da yake zuwa na kalma, to lamun ɗin yake zama ake ba a, ake wato ake ba a furta sa fi lafz, wato ba a furta shi. Wato shi hurufin shamsiyya shine hurufin da in alifin da lamun ya zo tare da shi, duk harafin da kafin harafin akwai alifin da lamun. Kalma, in kaga kalma, fahimci wannan, in kaga kalma, to kalman, farkon kalma akwai alifin da lamun kafin harafin gaba. To in ya zama wannan lamun ɗin ba a furta shi. An fahimta? Sai an ya zama ana koma harafin gaba. Shi lamun ɗin ba a furta shi, sai a tsallake harafin gaba sai a masa shadda. Ya ce to shi wannan harafin yana cikin, ya zama harafin shamsiyya. Yana cikin me? Hurufin shamsiyya wannan harafin. Sai ke cewa wa adaduha 14 harfan. Adadin hurufin shamsiyya guda 14 ne. Sai shi ne ta'un. Misalin ta'un kaga zaka ce at-turabu. Kun ga at-turabu, kaga alif ya zo da lamun ya zo, alif da lamun ya zo. Sannan sai me? Ta'un ya zo. To sai ya zama lamun ɗin ba a furta shi ba. Sai aka koma aka furta mai ta'un ɗin. Shi ta'un ɗin aka masa shidda. In an shi shadda, in an ga harafi da shadda yana nufin me? Harafin guda biyu ne. Duk harafin da ka gani yana da shadda yana nufin harafin me? Guda biyu ne. Na farko sukun gare shi, na biyu kuma yana da wasalin da yake kan wannan shadda ɗin. Don haka in ka ga at-turabu, kaga yana nufin ta'un ɗin guda biyu ne. At, kaga na ta'un sukun, sai kuma me? Tu na ta'un damma. To sai zama an maida ta'un ɗin guda ɗaya aka masa shadda. An fahimta? To sai ke cewa to duk harfin da ya zama ba a ko furta wannan lamun ɗin da yake zuwa na alif da lamun, na alkitabu, alqalamu, ashamsu. Kaga nan an ce alkitabu, na an furta alif da lamun ko? To amma da an ce ashamsu fa, ba a furta lamun ɗin ba. Lamun sukun a ɗin ba a furta shi ba, ba a furta shi ba, ba a ji shi ba. To duk inda ka ji ba a furta lamun sukun ɗin nan ba a kalma, to yana nufin harafin gaban nan yana harafin shamsiyya ne. Sai sa a wani littafin zaka ana cewa wannan lamun shamsiyya da lamul qamariyya. Da haka wani a wani sigan suna zuwa da ma'anar me? Lamun shamsiyya da lamun qamariyya. Lamun ɗin da ake furta ta da lamun ɗin da ba a furta shi. Nan ya zo da sigan me? Haruffan da in sun zo ba a furta lamun ɗin. Wato kamar yadda kowane da yadda yake ƙoƙarin ya fahimtar da ɗalibi yadda zai fahimci abu. Na'am, sai ke cewa to duk inda kaga ta'un, kaga sa'un, kaga dalun, kaga zalun, kaga ra'un, kaga zayyun, kaga sinun, kaga shinun, kaga sadun, kaga dadun, kaga ta'un, kaga me? Za'un, kaga lamun, kaga kuma nunun. A duk inda kaga wayannan ɗaya daga cikin wannan haruffa a kalma, wanda a kalman tana da me? Alif da lamun. Sai kaga gaban alif da lamun ɗaya daga cikin wayannan haruffan ne guda 14. To kalman ba a furta lamun. Sai sa mana, sai sa mai mana fataqul, sai ka ce misali ashamsu. Kun gani? Ashamsu. Kun ga alif da lam ya zo amma ba a furta wannan lamun ɗin ba. Sai aka koma aka tsallake shi, aka koma kan shinun aka masa shadda.
An fahimta? To ga atturabu, kun ga lamun nan ba a furta shi ba, sai aka koma kan ta'un ɗin nan aka masa shadda. Sai annuru, kun ga lamun ɗin ba a furta shi ba, sai aka koma kan nunun ɗin nan aka masa shadda. Addaru, kaga dalun ɗin nan ba a furta shi ba, sai wannan lamun ɗin nan ba a furta shi ba, aka koma aka mamaye la dalun ɗin nan shadda. To da haka kaga duk inda da haka kaga ya zama mai wannan huru lamu, wannan hurufin ya zama mai yana cikin hurufin shamsiya. Duk inda kaga haka, to wannan yana nufin harafin nan harafin sunan harafin shamsiya. Yana cikin me? Yana cikin min hurufin shamsiya. Wannan harafin shinun harfin min hurufin shamsiya. Me ga yana ta dal ta'un harfun min hurufin shamsiya. An fahimta? Wato ta'un yana cikin haruffan shamsiya, dalun yana cikin haruffan shamsiya, sa'un wa wannan haruffan dai da aka jero su, to dukansu haruffan shamsiya ne. Duk inda ka gansu a kalman da kafin su, a kalman da suke da alif da lamun na al, duk kalman take da al, sai ya zama a gaban al ɗin ɗaya daga cikin wannan haruffan guda 14 ne, mutum ya haddace su sosai, to yana nufin harfin shamsiya ne. Don haka lamun ɗin na ba za a furta shi ba. Maimakon ka ce al, za ka koma ne harafin nan na gaban shi za ka masa shadda da fataha ko kasra ko damma, abin da yake da shi. Kaga misali ashamsu, ga yana ka mana at-turabu, alqamaru, yake cewa ma ashbaha zalika bi tahwilil lam lafzan ila harfin yujanisuhu ma ba'daha. An ga to kamar dai haka da abin da ya kama da hakan gaba ɗaya a sauran haruffa ɗin haka abin yake. Da wannan da yanda za ka juya me shi lamun ɗin nan a lafazi, ka koma ka ko zuwa za ka tsallake harafin nan, ka juya wannan harafin na lamun ka tsallake shi, ka koma me zuwa harafin da ke gaba. Wato sai zama ka furta ka jinsin wani harafin da ke gaba, sai ka mai shadda, ka furta jinsin harafin da ke gaba, wannan lamun ɗin ka tsallake sa. An fahimta? To shi kuma aka ce sai alhuruful qamariya. Su kuma huruful qamariya yake cewa hiya allati tabqa ma'aha la lamun, shine wanda ana furta shi kuma lamun ɗin, alif da lamun ana furta shi wannan lamun ɗin. Sai ka ce ala lafziha, a lafazinta yanda yake ana furta shi. Wa adaduha 14 harfan, shi ma adadinsa harafi guda mai 14 ne. Wato hurufin jaiya gaba ɗaya mai guda 28 ne. Don an raba shi biyu, kaga akwai 14 da 14. To 14, akwai 14 wanda shi shamsiya ne, wanda ba a furta alif da lamun, shine ash-shamsiyya, shine ta'un, sa'un, dalun da sauransu. Sai kuma wanda su ana furta alif lamun ɗin, ana furta lamun ɗin, shine nan ga yana alif da ba'un da jimun da ha'un da kha'un da ainun da gainun da fa'un da qafun da kefun ko kafun da mim da ha'un da wawun da ya'un. Su wannan me inda ka gansu suka zo a kalma wanda yake da alif da lamun, to ana furta lamun ɗin, kuma sai nan harafin shi ma ka fuka ba bai da shidda, shi ba za ka mai shadda ba, shi wannan harafin ba za ka mai shadda ba in dai ɗaya daga cikin su ne. Sai ce fataqul, misali sai ka ce misali ga yana alqamaru. Kun gani da muka ce mun ga alif da lamun, mun yi muka ga qa, sai ba mu alif da lamun din mun furta lamun da muka ce al, muka maida shi lamun sukun din shi muka furta shi, sai muka ce qa, muka fara qa, muka ce alqamaru. Aljabalu, kun ga mun ce aljabalu, ba mu ce aljabalu ba, sai muka ce al, ka mun furta lamun din. Alkitabu, kun ga mun furta lamun din, sai muka ce kuma kitabu. Kun ga bai da shidda, shi qa ba a mai shidda ba, jimin ba a mai shadda ba, ka ba a masa shadda ba. Kun gani? To da aka wa'innan huruful jahi, wa'innan hurufan daga alif, ba'un, jimun, ha'un, kha'un, ainun, gainun, fa'un, qafun, kafun, lamimun, ha'un, wawun, ya, su duk inda ka gansu sun zo a kalman da yake da alif da lamun, to su ba a musu shadda. Amma saɓanin wa'incan wanda su ake musu shadda. To mutum ya haddace wani a matakin farko. Sai ka cewa ma ashbar zalika bi ibqa'il lamu ala lafziha, wato zai zama lamun da ana furta, ana bar shi, ana furta shi yanda yake ana barsa. Na'am. Sai tamarin, sai wato gwaji, test ake cewa ko test. Na'am. Sai ka cewa Ilfaz kalimatul qur'aniyya lafzan sahiha, wato ka furta wayannan har wannan kalmomin yadda suke. Wayannan kalmomin da ya zo ga nan, wayannan kalmomin ɗaya bayan ɗaya ga suna a jere, to ka furta su, ka furta su lafazin cikakkiya. Wato shi ne ga yana sawab, sama, sirat, kautsar, qamar, zikiru, ga yana zaitun, darb, ga yana zil, ɗin. Ok, bai dace ni in furta ba ko yawwa. Sai na biyu yake cewa uktub kalima al-kalimat al-qur'aniyya ataliya wa adkhil alaiha alif da lam mushaddada al-harf shamsiyya wa ghayr mushaddada harf al-qamariyya. Yace wannan kalmomin da ke gaba a kula a yi su, wannan tamar na biyu a yi shi domin mutum ya ƙara fahimtar harufin shamsiyya da kamariya. To wayannan haruffan da ke gaba, wayannan haruffan, wannan kalmomin kai ga yana khuruj, sujud, janna, sirat, khabir. To wayannan kalmomin ya ce to duka ka sa musu alif da lam. In ka sa alif da lam sai ka duba in wannan in khai khuruj kha'un nan ya harafi ne daga cikin harufan shamsiya ko kamariya. In ka sa alif da lam nan, in harafin shamsiya ne kaga zaka masa shadda, in harafin kamariya ne ba za ka masa shadda ba. To haka zaka ma sauran gaba ɗaya haka. Misali khuruj yana cikin me harufan kamariya, kaga zaka ce al khuruj, ba za ka ce akku al akhu, sai da ka ce al khuruj. Za ka kame, za ka masa me, za ka sa, za ka furta alif lam ne, shi kha'un ba za ka masa me shadda ba. To sauran ma haka za ka duba, wanda za ka masa shadda sai a masa shadda. Ga yanan sujud, in yana da shadda ne ka masa, in bai da shadda ne ka bar shi bayan ka sa masa alif da lamun. A fahimci wannan. To bari mu bar ya tamarin ɗin haka, sai mun haɗu a darasi na gaba. Ahmad Salisu Shamardali, MRS Channel. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.